Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka. Kuna bakin ciki da ni, Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Kace me?
Nahnu narzuquhum wa iyyakum.
To karka damu da yawan yaya. Allah ya ce in kai yaya ka ba su tarbiyyar ilimi, ga Arabiya, ga boko, ga hadisi, ga Qur'ani, ga fiqihu, ga tarihi, ga nahawu, ga tajawidi. Ka ba ma yara, aba yaranka kawai in suna nan, daga yaranka kana da su guda 10, in suka rikide suna karatu, sai ka ji gidan ya zama makaranta. Take gidan ya zama gidan da mala'iku suke zuwa gidan suna visit. Sai ka ji wannan yaro yana Bismillahir Rahmanir Rahim, wannan ma ka ji tana Bismillahir Rahmanir Rahim, wancan ma ka ji wancan ma tana karatu wannan. Wallahi sai ka ji gidan ma ya maka daɗi. Ka san ka mutu kawai, kai ka san kana da wato sadaka suna zuwa. Amma kana da yara duka ka bar su, wannan ya je ɗauke ma wannan kaza in kun fita makaranta, wannan ya je ɓalla kofan gidan wani ya ɗauka. Ka duba yanzu wanda ya ɗauke mana borehole na fi sabilillah, ya zo ya shiga, ya zo ya ɗauka soma, soma na borehole nomo ya faɗa soma, wannan abin da ake sakawa a cikin borehole nan, a rami na borehole, ya zo ya cire da wayan da komai ya cire. Amma mun sake canjawa, mun saya 450,000 muka sa, mun sayi sabo mun saka. Kuma ni da mamakin ma da yake bani, wato ba na gidana ba fa, na fi sabilillahi ne. To me za ka yi yanzu? Bakin mutane ba zai kama mutum ba. Kuma ka je ka ɗauko wannan kuɗin, ka je ka sayar, ka zo ka ciyar da iyalinka da 'ya'yanka, ka ce za ka yi albarka. Ai ko ba faɗa maka ba, kai ka san akwai matsala. Na san mutanen da aka ɗauke musu wannan a lokacin da ba su da ruwa ba su yafe ba. Allah ya yafe muku.
Amin.
Allah ya yafe mana. Allah ya shirar da mu gaba ɗaya.
Amin.
To wannan ‘ya'ya, kar ku damu da ‘ya'ya. In dai ‘ya'ya za ku ba su tarbiyya, ba damuwa, bulbula su. Amma idan ba za ku iya tarbiyyar su ba, to sai ku ɗauki wancan mazhaban. Ina fata an gane. Ku ɗauki wancan mazhaban a ƙayyade iyalai. Amma in kun san za ku ba su tarbiyya, bar su ta bulbula kamar ‘ya'yan mangoro. Kace menene?
Inna qatalahum kana khita'an kabira.
Allah ya ce wato kashe ‘ya'ya wato wannan zunubi ne mai girma, in ji Allah.
Wala taqrabu zina.
Allah ya ce kar ku fi kusanci zina, wato da matan da ba naku ba. Matan aure idan ta yi zina, duk wanda ta yi zina da shi matan aure, za a ɗauki aikinta da aikin wanda ya yi zina da itan, sai a zo a zuba ranar kiyama, sai a zuba a gaban mijinta. In an zuba a gaban mijinta, sai a ce to ka kwashe wannan. In ka kwashe, to da matanka da wannan mijin da ya yi zina da ita duk za su tafi wuta ne. In kuma ka ga dama ka yafe, kina ga zai bari? Ba zai bari ba. In ya kwashe, to da matan da wannan da ta yi kwarton, to duka 'yan wuta ne. Kaga duk aikin da ta yi ya zama haram. To shi yasa sai Allah ya ce kada ku yi haka nan. Me yasa?
Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Allah ya ce wannan wato alfasha ne, kuma yana kai mutum zuwa ga mummunan haiki, kuma ya kai mutum wato ga talauci. Na'am.
Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq.
Irin wanda suke wato abun nan haikila, masu kashe mutane da dare haka kawai zo su kashe mutum, ko mutum na tafiya a hanya su kashe shi, ko su kama shi in bai bada kuɗi ba su kashe shi, ko in ba kawo kuɗin fansa ba su kashe shi, ko su tare mutum bai san hawa ba, bai san sauka ba, yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, su goga mishi wuka kikar kikar ya mutu, ko kuma yana cewa la ilaha illallah suna harbin shi har ya mutu, ko kuma la ilaha illallah su shaƙe wuyansa, yana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sun shaƙe wuyan shi, sallallahu, kafin ya ƙarasa ma sun matse shi ya mutu. Ko matan da saboda kishi ya yi mata yawa ta zo ta hau cikin mata kishiyarta tana da ciki tana bacci, kishiyarta tana bacci, ta zo ta hau ta danne fuskanta da filo. In ta danne fuskanta da filo tana wutsul wutsul, ciki ya girma, ga ƙarfin ciki ba za ta iya ba, kuma ta danne ta da ƙarfi, ko da 'yar uwarta ko da 'yar uwarta su haɗu su danne ta su kashe ta ta mutu. Ko dai aboki da aboki, ko wani ya fi wani kasuwa ya kashe shi, Ko ya kashe shi da tsafi, ko ya kashe shi da sihiri, ko ya kashe shi da wani abu dai, ko da ƙarfe, ko da wani abu, kamar yadda Ƙabila ya kashe ɗan uwansa.